Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Arewa kashi na 8. Gani yadda ya dage yana lalube da gaske yasa Jasmine darawa ta ce, "Latif, za mu iya tafiya." Gaba tai suna masu binta a baya. Sai da tabbata da ta bar kan lungun sannan ta samu guri ta tsuguna ta saka dariya. Binta da kallo su Latif suka yi kafin su ma suka saka tasu dariyan. Kallon ta ce, "Menene kuke dariya?" Tashi tsaye ta kamar ba ita gama dariya ba, ta gyara murya ta fara tafiya tana mai haɗiye dariyarta. Yashi Tanimu yake kwance gurin da suka bar shi ya sha uwar luguda. Da jan jiki ya koma gefen dakali yana mai faɗin, "Wayyo Mairo, wayyo, mai raba ni da ke sai inda lahi, wallahi ko ba yanzu ba za ki ji ni." Ya fi awa a gurin yashe babu wanda ya zo, sai da Allah ya taimake su kamar an jefo a waisu ya shigo lungun shi da wata budurwarsa. Ganin Tanimu ba ƙaramin tsorata sai ba, kallon budurwar da suka shigo tare ya ce, "Ke isanya, ware zan neme ki." Jiki na bari ta bar gurin, jikinta har karkarwa yake yi. Taimaka masa ya har suka isa gida. Momi da Larai suna tsakar gida suka ga an shigo da shi raga-raga. Tasowa Momi ta da kiɗima ta ce, "Ya ilahi, wane ne masa wannan ɗanyen aikin?" Tura hanta da ta taɓa shi da shi ya bata wani irin banzan kallo. Kafin da ƙyar ya ce, "A waisu, kai ni ɗaka, ka manta da wannan sakarar." Yadda suka so su ji abin da ya faru kin faɗa musu Tanimu ya yi. Tunda ta koma gida take dariyar abin da ya faru, ko da Fatush ta tambaye ta kin faɗa mata ta sai kawai cewa da ta yi wani abu ne take tunowa yake bata dariya. A ranar da za su wuce Jasmine ta fito hannunta ɗauke da handbag tana mai gyara zaman veil ɗinta. Ɗakin kowa ta shiga ta yi masa sallama kafin ta wuce hanyar ɗakin Baba Lali. Riƙo ta Fatish ta ce, "No Jasmine, ki san halin Baba Lali, an bana son ki je kina biye ta kuna musayar yawu, ba sa'ar ki bace." "Allah an ba wani abu zan ce mata ba, kawai sallama za mu yi. Yanzu yaushe zan sake zuwa Safana? Maybe ma sai mutuwanta." Tarab sai a kunnen Lali da ke fitowa daga banɗakin waje. Da ƙaraji ta ce, "Uwarki ubanki Bilali ne zai mutu, ubanki ubanki na ce, shegiya mai mugun baki, ni kike ma mugun fata?" Wiwi kuma sai ta fara kuka, dan me za a ce za ta mutu? Kamar wasa take wannan kukan tana faɗin, "Allah ka nuna min ranar da Bala zai haifi 'ya'ya da za su mutunta ni, amma a cikin Bilali babu wannan ɗan." Haƙuri Fatish ta fara bata tana cewa, "Don Allah Baba Lali, ki yi haƙuri, yadda kika ji maganar nan ba fa haka take ba." Suna cikin haka Daddy ya shigo don yi mata sallama. Ai kamar jira take ta kuma rusa wani ihun kukan. Yar dariya Jasmine ta wadda ba ma ta san ta ƙwace mata ba. Kalanta Daddy ya ce, "Lafiya Jasmine kike dariya yayin da ita kuma kakarki take kuka?" Baba Lali na shirin magana Jasmine ta yi wuf ta faɗa jikinsa ta ce, "Don Allah grandma, dan Allah grandma tawa ta kaina, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, bana jin daɗin sa. In dai ni ce nan ba da daɗewa ba zan dawo gare ki." Ƙara ƙarfin kukanta sai tana cewa, "Ni kike gaya ma grandma? Ni kike zaki da yaren Yahudu? Ni zaki mabariki?" Ƙara ƙanƙame ta ta ce, "Oh come on granny, kar jikinki ya hau mana, kar jininki ya hau mana. Ni in kina so ma mu tafi da ke PH sai mu tafi da ke." Kada kai Daddy yana mai jin daɗin bond ɗin da ya gani tsakanin Baba Lali da Jasmine, dan bai ji me Baba Lalin take faɗi ba. Ciki ya shiga dan sallama da jama'ar gidan. Yana barin gurin Jasmine ta sake ta ta ce, "Baba Lali kenan, ni fa ba fatan mutuwa nake maki ba. In fact ni na ma fi son ki yi shekaru masu yawa yadda zaki ga na zama pilot, wannan yar sulte din na tuƙa ki a cikin jirgi ki yi alfahari." Da bala'i ta ce, "Qur'ani sai dai ki goye Bilalu, amma ni dai ba za ki kashe ni ba, shegiya yar tsiya." Ta baki Jasmine ta ce, "To baba, a dai yayyahe mu za mu wuce sai wata saduwar, ni ba zan faɗa da ke ba, kuma duk abin da kika min na yafe maki." Ba za a yahe ba ɗin banza, wa zai yahe miki? Ba zan yahe ba, shegiya mai idanun mujiya. Can ku kaɗa, idan kun ga dama ma ku yi tumbulin a titi, babu abin da ya taɓa bujan Lali. Tafiya Jasmine ta fara ganin babu abin da zaka yi reasoning da Lali ta ce mata "I love you Baba Lali." Da kumfar baki ta ce, "Ubanki ne lobi, ubanki Bilali ne lobi, 'yar tselen uwa mai ruwan kafirai. Na barki da Allah, Baba Lali ya kula da ki." Tana gama faɗin haka ta fice a gidan tana dariya, jin tana mai ci gaba da kumfar baki. Kada kai Fatish ta ce, "Allah ya shirye ki Jasmine." Port Harcourt. Kisa anta abu ɗaya nake missing a Safana, Baba Lali. Matan nan character ce guda. Dariya Aunt Fatish ta sa ta ce, ai Baba Lali in dai rigima ne ta wuce nan." Suna hirarsu suna yar dariyarsu sai ga Momi ta shigo bakinta babu sallama. Ta ce, "Ke Jasmine, ina son ganin ki." Dago kai suka yi a tare suna kallon ta. "Ba za ta bi ki ku keɓe ba Mero, I've had enough of this. Ko dan kin ga last time ba a miki magana akan abin da kika yi ba, ko kina tunanin ban sai ke kika buga ma Jasmine glass ba?" Taɓa kurmin idanunta ta ce, "Ya Allah Fatush, ya Allah, ke kin ga lokacin da na buga mata ne? Menene shaidanki? Please stay away from this. Da Jasmine nake son magana ba ke ba, amma ba ta riƙo na da wani abu ba. Besides, idan kika matsa lamba ke ce zaki sha kunya." Murmushi kawai Fatush ta bar gurin ganin signal da Jasmine ɗin ke mata. Zama ta kusa da ita kan kujera ta ce, "Yes Jasmine, Baki bani labarin abin da ya faru tsakaninki da Tanimu ba. Wani ya kama kuni na gan shi jina-jina. Wayarta ta ajiye kan kujerar hannunta ta ce, "Hala bai faɗa miki abin da ya faru ba ko?" Da zakuwa ta ce, "Eh, well, dama I used to get your nasty brother." Kalla ni fa mommy, ko iskanci zan yi, kina tunanin zan yi da wannan kanin naki kazami mai warin gaddawa? Ah haba, you must be kidding me. Ai na yi amfani da brain ɗinki da yake cracking ne, amma idan ba cracking ba, ta yaya the whole me, ni Jasmine, jinin masu tsarki, na aikata zina? Zinar ma da kazami irin kanin ki Tanimu. No now. Na yi luring ɗin shi through his dumb sister. Na saka masu Latif, Musa da Latif suka masa gwale-gwale a lungun. Da yake baya tara baya babu jama'a gurin, ba ki ga abin ba, it was mind blowing. Ba ki ga abin ba, daɗin kallo. Aish. Tashi ta ce, "And yes, mun bar safara, so no more pretending. So ki daina mun wani mommy mommy stuff, is suffocating. Idan kin fita ki kulle mana ƙofa." Ɗaki ta tafi ta bar mommy da bakar zuciya, dan idan ta ce bata ji zafi ba ƙarya take. Tashi ta buguzun buguzun ta fita, dan har ta gama faɗawa Bala sun samo kan Jasmine, ashe shege yarinyar wasa ta mata da ƙwaƙwalwa. Kallanta Fatash da ta shigo ɗaki ta ce, "What was that about? Me yasa baki faɗa min ba?" Zama ta riƙe aunty ta ce, "Oh aunty, na san zaki yi faɗa ne, shi yasa kika ga na yi shiru, and wannan ƙazamin ya cancanci lesson. I just couldn't hold it." Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan. Na ji, amma please Jasmine, be careful next time. Dan Allah bana son abin da zai zo ya baki matsala, saboda matsalan ki ta wace." Murmushi ta yana assuring manner ta ce mata, "I promise aunty, ba za ki samu matsala da ni ba." Duk weekend Bassam ke zuwa gurin ta hira, saboda yanzu weekend din ne yake samun hutu. Kamar kowane weekend suna zaune a guest room yana bata labarin school ɗinsa wanda yake sa ta nishaɗi. Wani ihu da momi ta rafka shine abin da ya katse sa daga maganar da yake son karasawa. "Hayati, kamar ihu nake ji." Sanin zai iya jiyo daga cikin drama ɗin momi ne ya motsa sa, yasa ta ce masa, "Come on honey, maybe kunnen ka ne as you are telling me. Yaya kuka yi da lecturer ɗin da ya kama ku?" Murmushi ya ce, "It wasn't funny, Hayati." Wani salati da momi ta ƙara rafkawa mai ɗauke da kuka a tsakiyar compound ɗin gidan shine ya saka ta katse sa. Jin ba na lafiya da hankali ba ne yasa Jasmine tashi da sauri tana faɗin, "Bari dai na je na duba." Momi ta gani tana rafka uban kuka tana faɗin, "Ya Allah, ka ji kan mijina, ka sa ya huta." Uncle Bala da ke tsaye da wasu soldiers shi ma ya ce, "Allah sarki yaya, mutum mai mutunci da sanin ya kamata." Yanayin yana yi yana matsar kwalla. Kallon su ɗaya bayan ɗaya Jasmine take, tana son ta fahimci inda zancen nasu ya dusa. "Aunt, me suke faɗa ne?" Ta mai da tambayar ta kan Fatush da ke tsaye cikin alhini. Jawo ta jikinta ta ce, "Haba Mero, ba fa cewa aka ya mutu ba, an ce ya ɗauka motarsa daga shi sai direba, babu tsaro, for some private reason. A motan yayi accident, ba a gan shi ba. Ila direban da yake unconscious ma zaki iya jin maganan a bakinsa. Something is telling me that he is somewhere kuma safe and sound." Da ƙaraji momi ta ce, "Ke kika ajiye sa safe and sound ɗin? Ke da tunda baki taɓa aure ba kin jiya ake jin miji a zuciya, ai dole zaki faɗi haka." Wiwi ta ci gaba da kuka tana surutai. Wani uban ihu Jasmine ta saka wanda sai da kowa ya bata attention ɗinsa. Kada kai ta fara tana dariya ce, "This must be a joke, right? You all kidding me? Ta ya za a ce kamar daddy ya fita guri babu tsaro, ta ya ma haka zai faru? He's a fucking general. Duk adadin tsaron da yake cikin gidansa, sai a ce wai zai fita an kasa bashi tsaro secretly saboda well-being nasa, sai kawai a zo mana da labari mara daɗin ji wai ya bata. This is hilarious. Of course this is funny, like very funny." Gunta Bassam ya don mata magana, amma ta ɗaga masa hannu, "Don't touch me. Isn't that funny? Wai daddy ya bata. A fucking general wai ya bata. Ya bata. Dan Allah bai baka dariya ba?" Da matuƙar tausayi ta Fatu ta ce, "Oh Jasmine, zo mu shiga ciki." Matsawa ta tana mai ci gaba da dariya ta ce, "Aunty, don't touch me." Da gudu ta juya ta shiga main house tana mai ganin abin kamar wasa. Ɗaki ta shiga ta banko ƙofa ta saki ta saka kuka mai taɓa zuciya. Tsaye Fatush take bakin kofan tana mata magana akan ta buɗe ta saurare ta, amma tai kamar bata ji ta ba don wani irin mugun zafi take jin zuciyarta tana mata. Sai da ta yi mai isar ta kafin ta murɗa key ɗin, kana ta koma ta zauna tana mai ajiyar zuciya. Fatush da tunda Jasmine ta fara kuka har ta gama tana bakin ƙofar a zaune. Jin alamun ta buɗe key ɗin ne ya saka da hanzarinta ta shiga, ta murɗa handle ɗin ta shiga ɗakin. Kusa da ita ta samu ta zauna. Kamo ta cike da kulawa ce, "Jasmine, ba fa cewa aka yi daddyn ki ya mutu ba, cewa aka yi ba a gan shi ba. An ina ana kan bincike, an jikina yana bani definitely za a gansa. Ki daina wannan kukan haka. Kina karya min zuciyata." Sniffing tai tana mai ƙoƙarin mayar da hawayenta ta ce, "Aunt, ba har gwanda a ce mutuwa ya aka ga gawansa ba aka kawo mana, yanzu fa ba mu san wani hali yake ciki ba. Ba mu sani ba ko haɗin baki ne aka yi aka ɗauke sa, Allah kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Whether good or bad, Allah kaɗai ya sani. Ta yaya ake son hankali na ya kwanta? Aunty is all I have." Rungume ta Fatush tana mai jin tausayinta har ranta.
Jasmine, kin manta ashe kina da ni. Ba zan taɓa barin ki ki shiga wani hali ba. Bana ɗaukar ki, ina ɗaukar bana ɗaukar ki yar da Sultana ta haifa. Jinki nake cikin jini na, ina jinki kamar yadda na haifa da ciki na. So ki daina magana haka. And daddyn ki, ina san za a gan shi. And I'm very sure duk inda yake ba zai so a ce Jasmine ɗinsa ta karya haka ba. Yanzu addu'ar me yake nema, ba wai kuka ba. Dole mu zama jajirtattu because we are his strength. Wani kuka ne ya ƙara ƙwace mata mai taɓa rai. Fatush bata hana ta ba, illa ƙara rungume ta da ta yi dan ta yi mai isar ta. Kimanin wata guda kenan ana abu ɗaya na neman Daddy. Kullum idan za su saurari news, abu ɗaya ne suke ji, wato har yanzu ba a san whereabout nashi ba. Ana ta kan bincike ne, amma addu'a kam Jasmine babu ɓaƙƙautawa, ba ta wasa da ita. Saboda ta ɗauka wannan addu'ar kamar rayuwarta. Bala, wai me kake nufi ne? Ni ka yi min magana ɗaya na fahimta. Dariya Bala ya ce, "Mai ratawa mai rata Bala, ke matsalata da ke gajen haƙuri. Matso kusa da ni ki ji." Matsawa ta tana mai son jin abin da zai faɗa mata. Haɗe ta yi da jikinsa ya ce, "Karki damu masoyiyata, na kusa mallaka miki wannan mansion ɗin da komai da yake nashi. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki." Sakinta ya fita yana fito. Kimanin ƙarfe 4 na yamma, Jasmine da Fatush suna zaune, tana mata faɗa kan sai ta cinye abincin da ke gabanta. Hayaniyar da ake a falo shine ya jawo hankalin Jasmine. Da saurinta ta tashi dan duk tunaninta Daddy ne aka gani. Mara mata baya Fatush ta tana kiran sunanta. Tsaye suka ga wasu maza sun sha suit, sai Uncle Bala a gefensa. Mutumin da ta ji Uncle Bala na kira da Mr. Mufta ya fara magana da mu fa yi haƙuri. Mun yi kuma haƙuri na almost 3 months, so we won't anymore. The debt is due. Da kallon rashin fahimta Jasmine da Fatush suke kallon su. Momi ce ta ce, "Tabɗi jan. Ba sai ku tashe mu magani ba, babu inda za mu je wallahi. Yanzu da Bilal na ai ba ku isa ku yi mana haka ba." Jasmine ne ta matsa kusa tana mai cewa, "Mr. Mufta, what's going on, sir, if I may ask?" Kamar Uncle Bala ta tambaya, da kumfar baki ya ce, "Wai ki ji fa, wai daddyn ki yayi mortgaging gidan nan, ya karɓi wasu makudan kuɗi wanda babu wanda ya san abin da ya da su. An ya sa hannu kan idan har wata 2n nan ya kai sun ci gida." Dariya Jasmine ta sa ta ce, "Oh, come on. Wani irin abu ne da Daddy zai yi? I mean, wani irin kuɗi ne Daddy bai gani ba da za a ce yayi mortgaging gidan da iyalansa suke ciki? Haba, ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Wannan setup ne dan Daddy ɗin baya nan. Ina son paper and kuma human witness." Ya dariya Mr. Mufta ya ce, "Little girl, kar ki sa kanki cikin wannan abin. You know nothing about business." Da aka center table ɗin da ke gabansa ta da ƙarfi da sai da kowa na gun ya razana. Da yatsa ta nuna su ta ce, "Mr. Mifta, before I lose my cool, ina son kafin raina ya mugun ɓaci ka tashi ka ɗauki mutanenka daga gidan nan ku fice. If not, zan nuna muku jinin Bilal Sharif shi ke yawo a jikina. Get out now." So sai Mr. Mifta ya sha jinin jikinsa. Amma kasancewar shi ɗin ya daɗe cikin wannan harkar yasa ya sake dakewa ya ce, "Look here, little miss, your dad mortgaged this house for some huge amount of money. Sannan gaban lawyer ɗinsa aka yi, ga signature ɗinsa cikin paper." Kalan lawyer ɗinsa ya ce, "Williams, show the paper to the girl." Karɓa ta ta duba and definitely signature ɗin daddyn ta ne. Amma ko shakka babu something is not okay. Aje paper ɗin ta ce, "Ko ni zan iya forging signature ɗin Daddy, an babu mai cewa ba nasa ba ne ba. Beside, in kun dage ya ci kuɗi ne, nawa ne? We can settle it." Jawo ta baya Bala ya ce, "Look Jasmine, ya zaki na musu musu da waɗanda suka san abin da suke?" Wata Anita ta ce, "Wato mutane ba mu san me muke yi ba ko, Uncle Bala? Ba mu san inda ke mana ciwo ba. Dare ɗaya sai a zo a ce mana Daddy yayi mortgage na gidanmu, mu tashi mu koma. Sai mu kuma mu tashi kamar wasu sakararru mu bar gidan. This is Daddy's many years hard earned of work. I'm a witness." A tare suka juya don ganin mai magana. Bassam da ya shigo bayansa kuma lawyer Daddy. Wata irin gajeren dariya Jasmine ta yi tana mai sake kallon Bassam. "Me kake nufi?" Shine kawai abin da ta ce tana mai kallon sa da ƙyar, idanunta suna mata rawa. Lawyer Daddy ne ya sake tabbatar da cewa Daddy ne ya sa hannun. Kallon Bassam da ya dage kan gabansa aka yi ta yi ranta da ke na matuƙar suya. "Nawa ne kuɗin? Sai a biya ku." Dariya Mr. Mifta ya ce, "Oh baby girl, dama na daɗe ina son ina haƙar gidan nan, so I won't take any money tunda a contract ɗin nan ai kin ga inda aka ƙara 2 months bai biya ba. Gida ya zama nawa, and gidan nan da muke magana yanzu na riga da na siyar. Kin ga daddyn ki ya ranci 100 million. Shi ma kuma uncle ɗinkin nan ya siya gidan 500 million." Wata dariya Jasmine ta sata tana mai cewa, "Daddy ya ci bashin 100 million. And saboda ya kasa biya ya saka gidansa fucking 100 millions. Shine kaninsa ya siya gidansa 500 millions. Isn't this funny?" Kallon Aunty Fatush ta ce, "Aunty, kina jifa?" Ita dai Fatush kasa cewa komai tai dan bata yi mamaki ba ko kaɗan. Tashi Uncle Bala ya ce, "Look sweetheart, mu bar wani pretending, the house is mine now.
Ba na son wani da ya ganin wani da ya danganci Bilal cikinsa. Yanzu magana ma da nake, mai gidan ta iso. Salamar Baba Lali ita ta katse Jasmine daga magana da take niyyar yi. Allahu akbar, Lali cikin aljannar duniya. Hege Bilalu, da yana cikin gidan nan ya bar mu safana muna han koko da ƙosai. Ai wanda da muggan ya ɓace, saura saƙon mutuwarsa ɗan tsilan uwa. Kallanta Jasmine ta idanunta cike da fitina ta ce, "Ke tsohuwar kawai, kul ki iya bakinki, sannan ki sani." Ɗauke ta da marin da aka shine ya katse ta daga magana da take niyyar yi. Ya tsaka Kawu Bala ya nuna mata ya ce, "Dan kan bura uba ki, mahaifiyar ta kike wa rashin kunya a gabana, to a hirɗinki. Sannan yanzu yanzu ku zo ku haɗo kayan ku ku fice min a gida. Shine last abin kirkin da nake son yi muku, saboda shi ma wannan mutsiyaciyar antin taki, da ba haka ba ko tsinke ba za ku ɗauka ba. Ina ce gida yanzu nawa ne. Sannan for your information, duk wata dukiyarsa ta hanyar kasuwanci ya sa hannu ta zama tawa tuntuni. Ga lawyer sanan, ko ba haka ba, Barrister Junaid?" Kada kai Barrister Junaid da yana mai fito da takardu don nuna mata shaida. Bata bi ta kansa ba, ta juya don nufar sashen su. Muryar Uncle Bala ta je yana cewa, "Saura salary account ATM ɗinsa. Na neme sa sama da ƙasa a ɗakinsa na rasa. Ƙuryar ɗaki kuwa ma a ɓame take. Yo ba sai a ɗauko bakanike su balle hegiyar ƙofar ba," cewar Baba Lali da ke ta faman taɓa baki. Da sauri Jasmine ta faɗa sashen su jin maganar ATM, tunawa da ta salary account ATM ɗinsa da black card ɗinsa suna hannunta. Mara mata baya Fatush tai, babban akwatinta ta jawo ta fara haɗa kayanta da duk wani abinta mai amfani. Kallanta Aunty Fatush ta tsaya yi, kallanta ita ma ta tana murmushi ta ce, "Aunt, ki haɗa kayanki mana. I promise you that I won't forget today. I will remember each and every person that attend this gathering and I will make sure na biya su. Yanzu na fahimci cewa Daddy is somewhere asking me to be strong and I won't disappoint him. Yanzu ki zai mu je mu kama hotel kafin mu san inda muka yi. Komai zai daidaita." Rungume ta Fatush tana mai yaba courage ɗinta. Akwati huɗu suka yi, Jasmine ne ta ja musu ta kai musu compound, sannan ta ɗauko handbag ɗinta. "A gaida su, idan kun ga dama ku shiga bariki, dama ai uwa da ‘yar ba maraba." Baba Lali ta faɗa tana mai hakin cewa kan kujera. Kallon su ɗaya bayan ɗaya Jasmine ta ce, "Zan tuna duk abin da ya faru a cikin gidan nan. Yau kuma zan tuna fuskokin kowa. Na bar ku lafiya. Alheri za mu gani jinin tsiyaɗiyar mutsiyata. Bilali da Silte." Juyawa ta kalli Baba Lali da ta yi magana ta ce, Ki ji da kanki, ki dage ki ci arziki da na baku da kyau, don kwana kaɗan ne zaki ji Azra'ila a kanki, kuma kika shiga kabarinki don uban ɗan uban duka zaki ci. An kai ma an kubala ranar ka za ta zo." Kallon Momi ta yau da tunda aka fara bata ce komai ba. Ita damuwar ta ɗaya, kowa ya watse su yi ta da Bala. Dan sai ya faɗa mata ta yadda Baba Lali ta zama mai gidan. Tana ƙoƙarin fita a falon ta ji an riƙo mata hannu. Kallon hannun nata ta yi, sannan ta kalli wanda ya riƙe ta. Ƙwace hannu sai ta ɗauke sa da mari, don abin da take son ta yi tuntuni kenan. Da yatsa ta nuna ta ce, "Basam, this should be the last time I see you, and kar ka manta yau statement ɗinka ta datse duk wata alaƙa ta da kai. You are dead to me." To masu ra'anar zamu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Kafin nan ku ci gaba da danna mana like, ku ci gaba da ajiye mana comment, sannan ku ci gaba da subscribing channel mu. Mu kwana lafiya.